Gidan Rina, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Gidan Rina, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne daidai inda kicin ta wuce ta haɗa kofi ta shige bedroom ɗinta. Tana gama shan kofi ɗin ta yi brush ta bi lafiyar gado, sai dai fa da ƙyar ta samu ta yi bacci sakamakon yadda tunanin mun ma ya biya rufe ta, ga kuma na uban gayya. Ita kan ma ta shiga uku, wannan wani irin aure ne ta yi? Washe gari sai misalin ƙarfe 11 da mintuna 14 ta fito down parlour. Waya take yi da wani abokin kasuwanta, ya shigo sanye da white sport wears, kafar shi sanye da sneakers farare. Dawowar shi kenan daga jogging. "Ina kwana, yallaɓai?" Ya tsaya cak yana kallon ta. Girar ido ya ɗage mata, daga bisani ya ce, "Aka yi jiya baki dinner ba?" Kamar dai masu saurare idan ba na manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Jidda Aliyu, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi. Murmushi ta yi kafin nan ta ce, "Ba na jin yunwa, shi yasa ban ci abincin ba. Amma before in kwanta ma na sha kofi." Ta bai baki ya haɗe da miƙe kafaɗan shi, irin ma a'a bai damu ba, ya ƙarasa ya haura sama. Ta bi shi da kallo tana tausayin kanta yadda ma ta tsunduma a soyayyar mutumin ma da bai ma san ma tana yi ba. Ta rabka uban tagumi, kamshin turaren shi ne ya dawo da ita natsuwarta. Ta bi shi da kallo har ma isa dining area, bata ɗauke idanuwanta daga kan shi ba. Sosai dressing ɗin shi ya burge ta, white ɗin riga ne long sleeve, haɗe da white ɗin trouser ya sanya. Sumar kanshi ta sha gyara, yayi masifar yi mata kyau sosai. Sai da ya zauna sannan ya waigo wurinta, ya fito ta da hannun shi. Jikinta a sanye ta miƙe ta nufo wurin shi. Ya kalle ta da girar ido ɗage, ya ce, "Ya dai barista, ko yanzu ɗin ma ba kya jin yunwa?" Murmushi ta haɗe da zare plate ɗin ta yi serving ɗin shi, sannan ta zauna ta yi wa kanta serving. Suna cin abinci tana satar kallon shi a fakaice, ya yi kamar ma bai ganta ba. Yana gani za ta dame shi ne da kallo yasa ya ce, "Barista, ki ci abinci kada ya sanyi, kin ji? Ko abincin ne ma bai miki daɗi ba?" Sosai ta ji kunya ta rufe ta. Ta shiga cusa chips ɗin tana taunawa kamar ma mai cin maɗaci. Kafin nan ta ankara ya miƙe ya bar mata dining ɗin ba tare ma da ta sani ba. Ajiye fork ɗin ta yi ta tallafe kumatunta ta yi zurfi a tunani, ta ji sautin muryarsa yana cewa, "Ni zan fita." Da ƙyar ta iya furta "A dawo lafiya." Ya juya abinsa, ta bi shi da kallo tana mamaki tana jinjinawa. Misalin ƙarfe 8 na dare, bayan sun kammala dinner, ta tattara plate ɗin da suka yi using ta kai kicin ta wanke, ko da ta dawo dance parlour ma ya fice. Shiru ta yi tana nazarin wayar da ta yi da barista Z ɗazun da safe, inda take cewa, "Babes, ki cire kunya da miskilanci, ki nemi kusanci da mijinki. Shi namiji ne, ko a yanzu yana da damar auro mace uku. Saɓanin ke, kin ga kenan ke ce a wahala, ki yi wa kanki faɗa, babes, tun kafin ma lokaci ya ƙure miki. Kar ki manta fa, ke mace ce, Allah ya yi miki ni'imomi da yawa da za ki janye hankalin ɗa namiji da su. Kar ki yi wasa fa da damar ki. Kafin ku wuce Abuja ki yi ƙoƙari ki nemi kusanci da shi don Allah, kin ji?" Ajiyar zuciya ta yi haɗi da dafe ƙirjinta. Daga bisani ta nufi bedroom ɗinta ta sauya kayan jikinta zuwa Indonesia gown mai tsantsin gaske, tallafe ta manne a jikinta. Ita kanta da take kallon kanta a mirror sai da ta firgita sakamakon yadda gown ɗin ta bayyanar da surorin jikinta gabaki ɗaya, komai ɗin nan sun fito za a wannan ɗin nan. Arabian perfumes ta yi amfani da su saboda sun ma fi ƙarfi da jan hankali. Ta saki gashinta ya sauka har gadon bayanta, ta yane kanta da ɗan siririn mayafi. Ta saka wasu slippers masu taushin gaske a kafarta. Kai tsaye ta wuce kicin ta haɗa mishi kofi, sannan ta nufo falon shi da ƙyar ta fara hawa upstairs. Tun kafin ma ta ƙarasa take jin sautin muryarsa, ta san waye ne waya yake yi. Da sallama ta shigo, ya juya ya kalle ta, ita ma kallon shi ta yi. Kafin nan ta kau da kanta, ya fito ta da hannun shi. Alamar ma ta ƙaraso. Ta ajiye mug ɗin kofi ɗin akan center table da ke gaban shi, ta nemi sofa ta zauna. Bai wani jima ba yana waya ya ajiye wayar. Ya ɗauki kofi ɗin yana sha a hankali yayin da ita ta sadda kanta ƙasa tana wasa da gefen gyalenta. Shiru ya biyo baya, ƙarar TV kawai kake ji, sai ma kuma zuciyar barista da ke bugawa very fast. Ya canza channel ɗin zuwa inda ake haska movie na horror. Satar kallon shi a nan ta gama hankalin shi ma na kan movie ɗin. Hakan ya sa ita ma ta maida hankalinta ga TV. Tuni hantan cikin ta ya fara kaɗawa ganin yadda zombies ke wasa da jinin bil'adama. Ta runtse idanuwanta gam, ita kan ma san ma bata san ma ba ta san irin wannan movie ɗin, bata san ma irin wannan movie yake kallo ba, wallahi tallahi da ma ba za ta kalla ba.
Kallon ta yayi ya taɓe baki ya ci gaba da kallon shi. Can ya sake kai duban shi wurin, still da idanuwanta a rufe rub. Ya tsane fuska ya kafin na ya ce, "Barista, tashi dan Allah ki koma bedroom ɗinki, kada ma ki bacci a nan, kin ji?" Sai lokacin ma ta buɗe idanuwanta ta girgiza kanta, muryarta a sanye ta ce, "Ba bacci nake ji ba." Bai ce da ita uffan ba, ya ci gaba da kallon shi. Sai a ran ƙarfe 11 da mintuna 20 aka gama fim ɗin. Yana ƙoƙarin tashi ta kalle shi ta ce, "Sai da safe, yallaɓai." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sai da safe." Kafin nan ta ƙara wata magana sai ya miƙe ya bar mata falon ya nufi bedroom. Ta bi shi da kallo tana yin sanyayyen murmushi. Ita da ta zo mishi fira ya tafi ya barta da gadin falon shi. Ta ɗan jima zaune tana zancen zuci, daga bisani ta miƙe ta koma. To ai kun san nata ɓangaren za ta koma. Da ƙyar dai bacci ya nasarar ɗauke ta. Tabbas akwai jan aiki a gabanta ba kaɗan ba, matuƙa. Shi ma fita ta gaban shi. Shi ma ta ɓangaren shi yana kwance zuciyar shi cike da tunanin abin da ya tsaya masa a rai. Duk yadda Barista A ta yi kwalliya sai ta burge shi. Zai ɗauki dogon lokaci kafin nan ya manta da wannan kwalliyar tata. Uwa uba mayen turaren da take addabar shi da shi, muddin ma ya shaƙi ƙamshinsa sai ya tsinci kanshi a wani yanayi wanda shi kanshi ma ya rasa gane na menene wannan yanayin. Washe gari da safe zaune suke su dukansu a dining table tana serving ɗin shi. Ya ɗago ya dube ta a fakaice babu shiri. Ya ɗauke kanshi, zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske sakamakon yadda ta yi mishi kyau kamar ma wata aljana. Ya sadda kanshi ƙasa yana cin abinci ba don ma yana jin daɗinsa ba. A daddafe dai ya ci abinci, yana kammalawa ya bar dining area ɗin. Ta bi shi da kallo har ya haura steps, idanuwansa na kanshi. A taƙaice a kwana tashi asarar mai rai, gashi yau kusan sati 2 kenan da auren Aliyu da Barista Amina. Da yammacin ranar Talata Barista A tana tsaya kicin tana gyaran fruits. Za ta haɗa fruit salad. Ta ji shigowar shi sai ta kammala haɗawa ta zuba mishi nashi a bowl. Ta saka ice cups sannan ta nufi falon shi da shi. Zaune ta same shi yana operating ɗin waya, jin motsinta da kuma ƙamshin fitinannen turarenta da ya bugi ƙofofin hancin shi ya haddasa masa ɗagowa da kanshi. Ya kalle ta ya kauda fuska ya ci gaba da danna wayarsa, ga alama ma da yake yi. Ta ajiye bowl ɗin hannunta akan center table ɗin, sannan ta isa ga kujerar da ke facing ɗin shi ta zauna tana mishi sannu da dawowa. Ya amsa ba tare da ya ɗago da kanshi ba ya kalle ta. Ta kalle shi sosai kafin nan ta ce, "Yallaɓai, ga fruit salad nan na kawo maka. Ban sani ba ko kana da sha'awar shi." A sanye ya murmushi ya ɗago suka haɗa idanuwa, cikin tsadaddiyar muryar shi ya furta, "Na gode." Daga haka suka yi shiru, shi yana danna wayar shi ita kuma tana aikin kallon shi. Can dai ya ɗago ta yi saurin kau da kanta. Ya yi murmushi saboda ya gano ta sarai kallon shi take yi. Ya ɗauki fruit salad ɗin yana sha yana kaɗa kai alamar ma ya yi mishi daɗi. Yana gama sha ya miƙe ya shige bedroom ɗin shi ya bar ta zaune. Da ta gaji da zama ita kaɗai ta koma nata falon. Misalin ƙarfe 10 da mintuna 7 na dare fitowarta daga wanka kenan, tana ɗaure da tawul wanda ko cinyoyinta ma bai gama rufewa ba. Barista zai ta kira ta a waya. Ta duba email ɗinta, akwai wani saƙo da za ta turo mata. Laptop ɗinta ta ɗauka da ke aje a kan bedside drawer. Ta nemi gefen gado ta zauna ta shiga duba email ɗin nata. Ta shagala sosai har ma rabin tawul ɗinta ya zame daga cikin ƙirjinta. Rabin boobs ɗinta gaba ɗaya sun fito fili. Jin an murɗa ƙofar ɗakin ne yasa ta tsorata, da sauri-sauri ta juya. Aliyu ta gani tsaye ya yi folding ɗin hannayen shi a ƙirji. Mayun idanuwan shi ya zuba mata masu kamama da na mai jin bacci, kamar ma mai koyon magana ya ce, "Kofi za a bani." Ta gyaɗa kai alamar ma amsawa, sai dai kuma fa tana matuƙar jin kunyar yadda za ta tashi da wannan ɗan tawul ɗin a gaban shi. A tunanin ta ficewa zai sai ta tashi. A tunanin ta ficewa zai ta tashi, sai kuma ta ga saɓanin haka. Ya gyara tsayuwar shi ya kuma riƙe handle ɗin ƙofar, ya ci gaba da kallonta ta gefen idon. Ta waiga gefenta, babu wani abun da za ta rufe jikinta da shi. Can Allah ya taimake ta ta hango hijabinta na sallah akan prayer mat. Ta ɗan motsa kaɗan ta sosa tsakiyar kanta cikin tsananin jin kunyan yadda ma za ta tashi gashi ya tsare ta da ido. Ganin bata da niyyar tashi yasa ya ce, "I'm waiting, barista." Ta ɗan kalle shi cikin jin kunya ta ce, "Yallaɓai, ka tsaya a bakin ƙofa, ban san yadda ma zan yi in fita ba, ina jiran ka. Ka janye sai in tashi."
Dama idanuwansa na kanta, yana ɗan murmushi, sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Ganin hakan ya sa ta miƙe cikin sauri-sauri ta isa wajen prayer mat ɗin, ta ɗauki hijabin da ta sanya ya sauka mata har ƙasa, sannan ta fice. Ta haɗa kofi a mug ta nufi falon shi da shi, tunaninta ma yana nan falo, sai ta ga saɓanin haka. Dole ta wuce bedroom ɗin shi, zaune ta same shi akan resting chair a sanyaye. Cikin girmamawa ta rusunar da kanta ta miƙa masa. Garin amsa, by mistake ya haɗa da hannunta, wani irin shock ya ja su duka, sai ka ce electric shock. Jikinta ya ɗauki rawa, cikin zafin nama ya riƙe mug ɗin da kofi ɗin ya zube mishi a jikin. Kallon ƙasan ido ya yi mata, ta kau da fuskar ta haɗe da furta, "I'm sorry." "Ki zauna mana, ki yi tsaye, kin yi tsaye," ya faɗa yana kallon gefenta. Girgiza kai ta yi haɗe da cewa, "Bacci nake ji, idan akwai wani abun da kake da buƙata, ka faɗa na yi maka kafin nan na kwanta." Ya kai mug ɗin kofi ɗin bakin shi ya ɗan kurɓa, ya kalle ta a tsanake ce, "Ki je ki gyara min my bed ɗina, tunda dai komai sai na roƙe ki kike min." Sosai ta dube shi kamar ma ba za ta yi magana ba, alamar ya bata mamaki. Sai kuma ta daure ta ce, "Babu komai. Baka bani fuskan yi maka hakan ba ne shi yasa. Amma da ba sai ka roƙi ni ba zan yi maka, ai aiki na ne." Ɗauke kanshi ya yi daga barin kallonta, ya ci gaba da shan kofi ɗin shi kamar ma ba zai ce komai ba, ganin yadda take tsaye ya san tana jiran jin ma ta bakin shi ne. Duk mace ta gari ta san responsibility da yake kanta. Yallaɓai, kar ka jefe ni da magana mana, sanin kanka ne fa komai da mazauninsa. Haka hasashen ki ya baki ko? Za ki yi tafiya, idan ma gyaran ɗakin na ne ma ba za ki ba, to ba matsala. Dama girls like you babu abin da kuka iya sai kwalliya. Always sai kin makeup kamar ma masu zuwa zaɓen Miss World. Ya salam. San ma bata yi tsammanin jin irin waɗannan maganganu daga bakin shi ba. Shi yasa ma ta ji wani irin yanayi. Ta ji ya wani shiru tana kallon shi da mamaki shimfiɗe akan fuskarta. Lallai ma wannan mutumin. Ganin yadda take kallon shi yasa cikin low voice ya ce, "Please, you can leave, barista." Ta cire kai ta kalle shi. Kofin shi kawai ma yake ɗan sha, kamar ma ba ma da ita yake magana ba. Sosai hakan ya ɓata mata rai, sai kawai dai ta juya ta bar ɗakin, ba tare da ta sake cewa komai ba. Sai dai kuma fa ta shiga tunanin me yake ma nufi ma da girls like her ba su iya komai ba sai makeup, which means yana kallon ta a matsayin wacce ma bata iya komai ba, shi yasa ma yana ta fara girki ko? Ta isa bedroom ta zuciyarta cike da damuwa na rashin ma sanin manufar inda maganar shi ta dosa. Tabbas Aliyu ya cika cikakken ɗan renin hankali, wato ma yana jira sai ta kawo mishi kanta ko? To kuwa tabbas za ta shayar da shi mamaki wallahi. Har ta kwanta sai kuma ta ga rashin dacewar abin da ta yi, ko babu komai ma yana a matsayin mijinta, yana kuma sama da ita, dole ma ta yi mishi biyayya. Zumbur ta miƙe tsaye, ta buɗe closet, ta ɗauki wani wrapper ta ɗaura akan sleeping dress ɗinta. Ta murɗa handle ɗin gabanta na faɗuwa, yana nan zaune inda ma ta bar shi. Sai dai fa yanzu fa yana operating ɗin wayar shi ne, saɓanin ɗazun da yake shan kofi. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da fuska ba tare da ta ce uffan ba, ta cire bedsheet ɗin da ke shimfiɗe, duk ma bai yi wani datti ba. Ta shimfiɗa new one, ta kunna wata burner, ta zuba perfume mai ƙamshin gaske, strawberry ne. Tuni ma ɗakin ya ɗauki ƙamshi. Ta shiga tattare pies ɗin da ke zube a ƙasa, ta adana su cikin bedside drawer. Ta waiga ta kalle shi ta ce, "Yallaɓai, na kammala gyaran gadon, ko akwai wani abun da kake da buƙata amma?" Hararanta yayi da brown eyes ɗin shi yana yatsune fuska, ya ce, "Ba fushi kike yi ba? Waye ma shawarce ki ma ki dawo?" Murmushi ta yi kafin nan ta ce, "Ba fushi ne ba, zani na je na ɗauro na dawo." Za ki tafiya, na gode, sai da safe. Ta faɗa haɗe da ficewa. Washe gari suna kammala breakfast, Aliyu ya koma ɗaki ya yi wanka, sai gashi ya fito cikin white three quarter as usual haɗe da armless shirt. Lokacin tana zaune ne a falonta, ya shigo ya nemi kujera ya zauna, cikin husky voice ya ce, "Ki shirya kayanki, gobe za mu wuce Abuja, na gaji da garin nan." Kamar ma za ta yi kuka take kallon shi, har ga Allah bata saka rai da wuri za su wuce Abuja ba. "Kin ji ko?" Ya kashe mata zancen zucin da take. "Na ji," ta faɗa a sanye. "Sai ki shirya, zuwa anjima mu je, ki yi wa su Ummi ban kwana ko?" Nan take ta saki murmushi saboda ta yi kewar gida ba kaɗan ba. Ya miƙe bar falon, ta bi shi da kallo tana murmushi a ƙasan zuciyarta kuma ta ce, A dai juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Insha Allah zaka shigo hannuna, sai na sauke ma miskilanci ka da girman kan da kake gadara da shi. Miƙewa ta yi ta nufi kicin, kasancewar akwai kayan abinci da duk wani abu da za ta buƙata wurin girki. Yasa ta yi deciding ta nuna mishi ba ta cikin irin 'yan mata da yake tsammanin ta a cikin. Aliyu na fita direct garden ya wuce saboda yana buƙatar fresh air. Newspaper na Leadership ne a hannun shi yana dubawa. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya ɗauki ƙamshin girkinta. Ta haɗa fried rice da pepper chicken with coleslaw, sai juice na coconut and pineapple. Tun daga garden ɗin yake jiyo wani mugun ƙamshin girkinta, da yake kafin nan ta fara girkin ma ta buɗe windows. Ko da ƙarfe 1:30 ta yi, ta shirya tebul ɗin, ta koma ɗakinta ta yi wanka, ta shirya tsaf cikin California authentic gown mai open neck, ta saka wani abun nan a kai mai styling earring. Sallah ta yi, sannan ta yane kanta da scarf wanda ya yi match da gown ɗinta. Ta sanya ballerina flat shoe, sosai ta yi kyau na ban mamaki, sai kamshi take. Wannan daga ganin takalmin nan ina ga daga Sudan ya fito. Ta fito ta zauna, bata jima da zama ba sai gashi ma yana sauka daga upstairs. Bai zauna a falo ba, direct ya wuce dining area, ya kagara ma ya ci abincin nata, ya ji menene ma yake kamshi a cikinsa. Tasowa ta yi ta ɗauki plate ɗin ta yi mishi serving. Ta miƙa hannu ta janyo warmer da pepper chicken ɗin yake ciki. Yadda ta ware hannunta ya sa rigarta ma ya sauka a fuskar shi. Ya shaƙi wani ƙamshin jikinta, wani shauƙi na ban mamaki ne ya ziyarce shi a lokacin da ya Ayyo Allah, na gaji. Ya ɗago da ƙyar da ya kalli irin shigar da ke jikinta. Har ya kalli tudun abin nan nata. Ya yi saurin ɗauke kanshi. Ya juya yana kallon TV da ke manne a bangon dining ɗin, ya kama mamaki. Kai, wani ya kama shirme shi kaɗai. Ta ajiye plate ɗin a gaban shi, ya ɗauki spoon. Yana ci a yangance, yana mamaki, san ma bai ɗauka ma fa ta iya girki haka ba fa. Kai, kamar ma ya tambaye ta ya aka yi ta ƙware da girki har haka mai daɗi, saboda ya ji daɗin abincin ba kaɗan ba. Fasa tambayar ta yi saboda baya son raini. A tunanin shi tambayar ta zai iya kawo raini a tsakaninsu. Sosai ya ci abinci, musamman ma juice, duk lokacin da ya kurɓe shi sai ya lumshe ido. A fakaice take satar kallon shi, duk abin da yake yi tana kallon shi. Ta ji yayi bala'in burge ta a yanayinsa. Yana gama cin abincin ya miƙe koma falo. Ta tashi ta bi bayan shi. Har ƙarfe 4 da mintuna 30 ta yi bata ji ya ce ta taso su tafi ba. Gashi kusan sau biyu ma tana komawa bedroom tana gyara makeup ɗinta. Gani ta yi ya kwanta akan kujera, ya mimmiƙe kafafuwa yana lumshe idanuwa, ga alama ma fa bacci yake son yi. Yallaɓai, ba dai bacci bayan la'asar za ka yi ba ko? Ya buɗe idanuwan shi ɗaya yayin da ɗayan kuma yake rufe, ya kalle ta yana murmushi sosai, yanayin da yake kallon ta ya haddasa mata wani faɗuwar gaba. Babu shiri ta ɗauke kanta ba tare da ta san ma za ta ɗauke kan nata ba. Shi ma ya ɗauke idanuwansa daga kallon nata yana faɗi, ke dai ki ce kin gagara ma ki je gida ko ki ga Abba. Yar siririyar dariya ta yi mai ma ban sha'awa. Tsayawa yayi yana kallon bakinta yadda ma sautin dariyar nata yake fita ciki ciki. Ta tsagaita da dariyar tata ta ce, "Bani da laifi yallaɓai, kai ne ka saka min ra'ayin son zuwa gida. Don haka ma bacci ma bai gano ka ba. Ka zo kawai mu tafi tun ma kafin ma na fara tsandara maka kuka da ido kuma guda ɗaya." Sosai furucinta na ƙarshe ya bashi dariya, da yake shi ma ba gwanin dariyan ba ne. Sai kawai dai ya yi murmushi mai sautin gaske kafin na hankali ya ce, "Oh, haka ne ko? Za ki min kuka da ido ɗaya ko? Ai kuwa kin ɗebo ma ruwan dafa kanki, don ma sai kin yi min kuka da ido ɗaya na gani. Za ki ga Abba tukun." Ɗauke kanta ta yi tare da rufe bakinta da tafin hannunta. "Da gaske fa sai kin yi kuka da ido ɗaya na gani." Ya ƙarasa magana yana turo baki kamar ma ƙaramin yaro. Babu shiri ta taso ta durƙusa a gaban shi, ta haɗe hannayenta wuri ɗaya ta ce, "Don Allah yallaɓai, ka rufa min asiri, wallahi da wasa nake, ban iya ba." Murmusawa ya sake kafin nan ya miƙe ba tare da ya sake magana ba. Ya raba ta ya haura upstairs, ya sauya kayan jikin shi zuwa shadda as usual farare, har da hula da zanna bukar duka. Kai, hular zanna bukar zan ce, wai hula da zanna bukar. Kafar shi sanye da loafers, shi ma white in color. Yana fitowa ta ragu ta rugo da ɗan gudu gudunta ta ɗauka handbag ɗinta, sai murna take za ta je gida.
Parking lot suka nufa, suna tafiya side by side, kallo ɗaya za ka yi musu ka gano sun yi bala'in dacewa da junansu. Tun kafin Isa ya gama parking ta kalle ta ɓalle ƙofar za ta fita. Karaf ya riƙe palm ɗinta yana mata shegen kallo na nashi na ƙasan ido, kuma kun san irin kallon shi, ba sai na faɗa muku ba, ai kun sani. Bata san lokacin da ta rosayar da kanta tana kallon ƙofar shiga apartment ɗinsu ba. Wannan shi ake kira ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Duk wani ɗauki da take na ƙoƙarin ganin ta tafi da gudu ya hana ta fita. Hi, barista, stop act like small girl. Kina gudu kamar ma wata 'yar baby, haba dan Allah. Me amfanin haka? Ɗauke kanta ta ta ji wani irin mugun kunya ya lulluɓe ta. Ya saki hannunta ta ƙarasa fita. Tana fitowa, Khalil da Khalid da ke fitowa daga cikin gida suka hango ta, ai da gudu suka rungume ta, sai ihun murna ganin ta suke. Khalid ne ya ɗaga ta kamar ma 'yar baby, sai juyi yake da ita, yana sauke ta, Khalil ma ya ɗaga ta. Ƙarshe ya dire ta, ya karɓi handbag ɗinta, suka nufi cikin gida. Aliyu da ke tsaye a jikin mota ya yi folding na hannayen shi a ƙirji, sai kallon su yake yana murmushi, har sun yi kusan ma bigewa shigewa cikin gida, sai ga twins ɗin sun juyo yayin da barista ta shiga cikin. Wurin shi suka nufa suna murmushi. Khalil ne ya fara miƙa masa hannu yana faɗin, "Sannu da zuwa, yallaɓai." Sannunku. Sannunku twins. Ina kallon ku ma za ku karya min mata ko? Dariya suka yi, shi ma yana taya su ta hanyar murmushi. Shoulder Khalil ya dafa ya ce, "Twins, ya karatu?" Alhamdulillah, suka haɗa baki baki ɗaya. "To mu shiga daga ciki ko, yallaɓai, kada matar kamata tuhume mu, mun bar ka tsaye." Shiru Aliyu yayi yana shafe gefen shi. Jerawa suka yi su zuwa cikin gida. A babban falo suka tarar da Ummi, barista A tana kwance a jikinta. Duk ta bi ta makalkale ta. Shigowar Aliyu ya sa ta tashi a kunyace, sai faman gyaran voile ɗin kanta take yi. Gaida Umma yayi, ta amsa cikin fara'a. Barista A ta miƙe ta shiga kicin da kanta ta kawo mishi ruwa da lemu, duk ta bi ta san duk da dai ta san ma ba sha zai yi ba. Sallama yayi da Ummi akan sai ƙarfe 8 ne zai dawo ya picking ɗinta. Sosai hakan ya yi mata daɗi, har ma ƙofar fita daga falo ta raka shi. Kamar yadda ya yi alkawari, ƙarfe 8 a gidan ta yi mishi. Yana tsaye jikin mota sai ga Khalil ɗin ya fito daga cikin gida. Za shi parking lot, Abba ne ya aike shi ya ɗauko mishi wasu documents a motan Abban. Shaking hands suka yi kafin nan ya ɗauko aiken da aka aika mishi. Ya jagorance shi zuwa suka shiga cikin gida. Gaba ɗaya ahalin gidan suna zaune, ya durƙusa har ƙasa ya gaida Abba. Cike da fara'a Abban ɗin ya miƙa masa hannu cikin jin kunya, Aliyu ya karɓa suka yi musabaha. Nasiha Abba ya shiga yi musu akan zamantakewar aure, sai kuma daddaɗan ƙara bashi amanar eh sai kuma daɗa ƙara bashi amanar barista. Hakan ya sa Aliyu ya ji jikin shi gaba ɗaya ya yi sanyi gaba ɗaya ma, har Abba suka rako su wurin motan shi kuka take ita kuma. Abba ya riƙe hannunta kamar ma ba zai sake ba. Ta gefen ido Aliyu yake kallon su. The things looks very funny, musamman ma yadda Abban ɗin yayi da idanuwa kamar ma shi ma zai yi kukan, alamar ma fa akwai damuwa. Sai da suka ga fitar su daga gidan sannan suka juya cikin gida. Suna tafiya tana share hawayen idonta. Ji take kamar ma ta ce ma ba za ta bi shi Abuja ba, ya bar ta a Yola kawai ta yi zamanta. Ta dinga ganin ƴan uwanta da iyayenta. Ya waigo suka haɗa ido, ya ɗaure fuska tamau kamar ma ba shi ba ne ma yanzu ma ya gama ma murmushi ba. Ya fito da handkerchief ɗin dai daga aljihunsa da ya miƙa mata yana cewa, "Come on, wipe that tears before I losing my control. Na bige miki baki wallahi tallahi. Kanki aka fara aure ne da zaki wani cika mutane baki da kunne? Zaki wani cika mutane kunne? I hate cry in my whole, whole life. Musamman ma irin naki na rashin dalili ma da makabulin yinsa. Kawai mutum ya kama kuka babu wani dalili. Kuma wallahi na faɗa miki, kuma zan ƙara nanata miki. I hate cry in my whole life. Kin ji na faɗa miki, wallahi." Hannunta na rawa ta karɓi handkerchief ɗin ta goge fuskarta har da fayyace musu majina. Yana yatsa fuska ya ɗan buge shoulder ya ce, "Wallahi ƙazamar banza, wannan handkerchief ɗin yana zaman ki. Don ni wallahi babu abin da zan yi da shi. Na riga da na bar miki tunda da kika ɓata shi da majina." Kunya lulluɓe ta ma suka iso gida, ko ƙwaƙƙwaran motsi ma ta kasa yi da ta ce bu ta face majina a jikin handkerchief ɗin shi. Wato ma ashe ma zai mata magana ko? Har ta juya za ta shiga ɗakinta ya tsaida ta ya ce, "Ki shirya Akwatinki. Sai ki zo ki shirya min nawa. Ba na son mu yi lattin, morning flight za mu bi, kin ji? Ta gyaɗa kanta. Sai kusan ƙarfe 11 saura ta gama shirya kayanta. Ta gaji sosai, dole ma ta wuce bathroom ɗinta ta watsa ruwa masu zafi. Ta samu dai ta watsake gajiya. Cotton night gown ta sanya mai alamar spaghetti hands, pink color. Kai, wasu ba ganewa za su yi ba. Siririn hannu. Spaghetti taliya ɗan ƙanƙani kenan fa. Siririn hannu. Pink color. Ta sauka iya gwiwarta, ta zuba hijab mai hannu yana ja har ƙasa, ta nufi ɗakinta. Tana tura ƙofa yana tsaye jikin window, daga shi fa sai wando, sleeping dress ma, bai saka riga ba. Har ma ta juyo za ta fita ce, "Ke, bana son shirme, zo ki min aikin ki. Ni da gidana ba za ki hana ni shan iska na ba, kin ji ko?" Ta. A kunyace ta buɗe closet ɗin shi, tana fitowa da suit ɗin shi tana sakawa a trolley. A hankali take satar kallon shi jikin shi. A hankali take satar kallon cikin jikin shi. Ga gaba ɗaya wasu abubuwa nan a jere. Ga wannan alaman damtsensa sun fito, muscles ɗin shi a murɗe. Aliyu gym ɗinsa gym man ne wallahi, yana cikin maza masu inverted triangle body. Ta kalli yadda ma wandonsa ya zauna a waist ɗin shi kamar ma wani modeling. Ya saki curtain ya zauna a kan resting chair, ya ɗauki system a gaban shi yana ɗan dannawa, ita kuma tana aikin haɗa mishi luggage. Gyaɗa gyangyaɗi ta fara yi bata ankara ba, bacci wuf da ita, hannunta riƙe da boxer ɗin shi. Hankalin shi ya ɗauku sosai ga aikin da yake, shi bai ma lura ma da abin da take ciki ba. Tunanin me ta tsaya yi ne tana riƙe da abin nan nashi bata naɗe ta sanya ba, har bacci ya kama ta ta kwanta. Tsawon lokaci ya ɗauka yana sarrafa laptop ɗin shi, a tunanin shi ta gama haɗa kayan ta fice, sai da safe ne kawai dai bata yi mishi ba, ta fita a hankali. Doguwar hamma ya yi haɗe da miƙa yana miƙa. Waigowar da zai yi ganta zaune a ƙasa ta kife kanta a gefen gado. Ga boxer ɗin shi akan fuskarta. Daɗin bacci ya sa ma ta kwanta akan boxer ma bata ankara ba, ta kwanta akan gajeren wandonsa. Zaro idanuwan shi ya cike da mamaki, ya tashi ya nufi wurinta. A hankali ya ciro boxer ɗin ya ƙura mata ido, baccinta take hankalinta kwance. Bai san lokacin da ya tuntsire da dariya ba, abin da ma ba ma halinsa ba ne kwata-kwata. Kuma kun ji na ɗan fara shirme-shirme ko? Ta. Shikenan, a nan gudun za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 9.